وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أيها المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Bayan gabatar da godiya zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahalicin halitta duka. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa muka samu halarto wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na biyu cikin garin Jimeta a babban jiha, wato babban birnin jihar Adamawa. Muna gode wa Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya ni'imta mu, kuma muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah sabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna gabatar da addu'o'i kamar yadda muka saba ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa su a cikin aljannar firdausi tare da mu baki ɗaya. Manyan malamanmu waɗanda muke ta musu addu'a kullum saboda gagarumar gudumawa da suka bayar wajen yaɗa addinin musulunci da ɗaukaka shi, Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo, Sultan Muhammad Bello, babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, da kuma almajirinsa mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Wa Iqamatis Sunna, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Duka wayannan bayan Allah sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya ji kansu. Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah ya cikata musu mizanin su tare da mu, ya samu a cikin aljanna firdausi baki ɗayan mu. Manyan malamanmu da muke gwagwarmaya tare da su, wato ana faɗi tashin yaɗa addini da karantar da sunna a ƙarƙashin shugabancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa himma, Allah ya ƙara masa ƙwazo da jajircewa da faɗin gaskiya da lafiya, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimakawa, majalisar agaji da ta gudanarwa da sauran kwamitoci bayan Allah masu aiki dare da rana don addinin musulunci ya ci gaba, wayansu da dukiyarsu, wayansu da ilimin da Allah ya ba su, wayansu da basira, wayansu da matsayi a gwamnati ko kamfani. Duk inda mutum yake yana taimakawa addinin musulunci, ana ganin addini yana walwala. Muna masa addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu yanda muke haɗuwa a wuraren wa'azuzzuka da saminoni da tarurrukanmu duka, Allah ya haɗa mu a cikin aljanna firdausi baki ɗayan mu. Wannan wuni na Litinin shine wuni na 14 ga watan tara, watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 42 daidai. Kuma wannan wuni yana daidai da ranar 26 ga watan huɗu, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam yau sun ce shekara 2000 da shekara 21 daidai. To muna fata Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora. Jiya mun fara wannan sura, Suratul Anbiya, kuma lalle mun fara ganin yadda take shimfiɗa tauhidi, kuma nuna wato manzanni duk dai sun zo da kalmar la ilaha illallah ne. Shikenan daga nan kuma a rabu wajen Musa Rasulullah ko Muhammadu Rasulullah ko Isa Rasulullah da sauransu. Amma dai millatul anbiya'i millatun wahida, wato milla ce guda ɗaya ta annabawa gaba ɗaya, ba bambanci. Shi yasa ma idan mutum ya ƙaryata ɗaya to ya ƙaryata su duka. Idan ya ƙaryata ɗaya ya ƙaryata su duka. To za mu tashi akan aya ta 16. Allah ya ce wa ma ja'alna as-samaa wal arda wa ma
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya nuna wato halitta da sauran nufi da ƙaddararsa duk shi kaɗai yake yi, ba shi a tarayya da kowa. Shi kaɗai ya abinsa, bayinsa ne mutanen nan duka, babu wanda ya isa ya sa masa baki akan abin da yake faɗa. Ya ce, ku da kuke cewa wai zan riƙi mata har mu aifu da ita ta samu ɗa. Allah yana cewa me zan yi da ɗan ma ne tukuna? Ya ce wa ma khalaqtu samaa wal arda, ai don ban halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin cikin falakoki da suke ta yawo, ba mu halitta su la'ibina ba, kawai don wasa, don wargi. Saboda haka ma har muna neman wani ma ɗa ya zo ya taimake mu. A'a, wannan duk ba don haka Allah ya halicci sammai da ƙasa ba, ya halitta ne don mulkinsa kawai, da kuma haka ya ga dama, kuma babu wanda ya isa ya sa masa baki. Law aradna an
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Law aradna an nattakiza lahawan, da muna so mu riƙi abu na wasa a yi ta yi haka, lattakaznahu min ladunna, ai da sai mu riƙi mala'iku Da wasu halitta ma da ba ku sani ba, amma ɗan adam a nan duniya da halitta ta ɗan adam a duniya mu riƙe ta wai ta zama su ne ɗa, har ma a ce wai gumaka su ne ‘ya'yan Allah, ko a ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, idan wato aka bauta musu ko aka bauta wa aljanu za su je su gaya wa Allah. Ai wannan kuskure ne babba. In kunna fa'ilina, in dai muka kasance za mu aikata, ai da mun aikata, kuma ba za mu ba wani shawara ba, in ji Ubangiji. Saboda haka ai akwai abin da yake mai daraja ma wanda ya fi abin da kuke tsammani, abin da ya fi gumaka daraja, da ba kamar yadda kuke faɗa Allah ya riƙi ɗa ba. Da Allah yana so ya riƙi ɗa, ai da ya zaɓi abin da yake ya fi komai daraja da mutunci da girma ya mai da shi ɗansa, don saboda shi ma ɗan kenan za a bauta masa. To ba a bauta kowa sai Allah ɗaya tak. To saboda haka Allah ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da mata, ba shi da kowa, ba a haife shi ba, bai haifa ba, kamar yadda Suratul Ikhlas ta nuna mana. Bal naqdhifu bil haqqi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce a'a, naqdhifu bil haqqi, mu dai kawai za mu kawo gaskiya sai mu zuba ta akan ƙarya, to shikenan mu jefa gaskiya alal batili, gaskiyan nan wato ita ce hujjoji da dalilai da manzanni za su zo da su, sannan batili kuma shi ne tatsuniyoyi da kafirci da sauransu. Fayadmaghuhu, daga nan sai gaskiyan ta rugurguje ƙaryar. Fa idza huwa zahir, kenan daga nan in aka jefa ƙarya, amin aka jefa gaskiya akan ƙarya, to shikenan sai kaga ƙarya ta lalace ta tafi. Idan ana magana ko magana ake yi, mai gaskiya da ya faɗi kalma ɗaya ya rinjayi maƙaryaci wanda zai faɗi kalmomi 10, ya ta tattare ƙaryan, ya ta tattare ƙaryan, amma da ka ce ka masa tambaya ɗaya ko kai wani bayani abu ɗaya, shikenan. To daga nan kuma ƙarya ta rushe. To haka annabawa suke, za su zo su jefa gaskiya akan duk abin da aka tattara aka yi masa gata na kafirci, da sun faɗi kalma ɗaya kawai sai ta rushe shi. Walakumul wailu, lalle masu bauta gunki kalmar azaba ta tabbata a gare su, mimma yasifuna, saboda abin da suke sifantawa cewa wai Allah yana da ɗa. Kai, wannan wato suna da babban abin da yake jiran su na azaba. Allah ya tsare mu. Walahu man fis samawati.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Yusabbihuna al-laila.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Walahu man fis samawati wal ard. Ubangiji duk abin da ke cikin sammai da ƙasa nasa ne, shi ya mallake su, shi ya halicce su, babu kayan wani a ciki. Wa man indahu, sannan waɗanda suke tare da shi ma mala'iku, mala'ikatul muqarrabuna ɗin nan, su ma duk dai a wajen Allah kayan Allah ne. La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bautawa Allah. Balle a ce to ku tashi ku yi sallah, ce kai yanzu kaza kaza, a'a, mala'iku suna bauta Allah, aljanu suna bauta Allah, wasu halittu ma da ba mu sani ba suna bauta wa Allah. So la yastakbiruna an ibadati wala yastahsirun, kuma ba sa kyama, ba sa jin nauyi su bauta wa Allah, kuma ba hasara ba ne ma. Don haka kawai suna tashi su yi abu da ƙarfin gwiwa ba tare da ma sassauci ko za su yi ibadar da kasala ko wani abu, bari mu yi sallah mu huta, wai in ji wani. A'a, to su ba hutu ba ne, sallah ibada ce. Idan ka yi sallah ma ai ba hutu kai ba, don kanka kaiwa. To wai bari mu yi sallah mu huta, ku huta da me? Waye ɗora muku? Ba ku ne kuka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba? To saboda haka kuma duk wanda ya faɗi kalmar nan za a ce mata to zo ka yi sallah, za a ce masa in kana da kuɗi ka fidda zakka, za a ce masa in azumin wata Ramadana ya zo ka azumci watan, za a ce masa in kuma Allah ya baka lafiya da wadata ka kama hanya ka je Makka. To.
To kai ne ka musulunta ko an haife ka a musulunce, saboda haka ai ba wani nauyi ne aka ɗora maka wajen bautawa Allah ɗin ba. A'a, kai ne kace za ka iya, kuma kana kwaɗayin aljannansa ne, kuma kana tsoron kar ya saka a wutansa ne, kuma ma kai bawansa ne. Ko ba zai saka aljanna ba, in ya ce ka bauta masa, dole ka bauta masa, don ya halicce ka ne don wannan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutane da aljanu ba sai su bauta masa kawai. Yusabbihuna al-laila wan nahar, kuma su wayancan mala'iku suna tasbihi dare da rana, la yafturuna, babu ko a tsaya a ci abinci ko a tsaya a taɓa ruwa, la, ba wani ɗan awa ko minti ko sekon inda ba mala'iku ba bautawa Allah suke suna masa tasbihi ba. Kai a garin ku duk ma yanda musulmin suke, don kai kaɗai baka bauta Allah ba sai me? In baka bauta Allah ba a wannan gari na Jimeta, mutum 1000 sun bauta masa ko fiye da haka. Idan baka bauta Allah ba kai kaɗai, a jihar Adamawa mutum dubbai sun bauta wa Allah. Idan baka bauta wa Allah ba a Najeriya, miliyoyin mutane sun bauta Allah. Idan baka bauta Allah ba a duniya gaba ɗaya, miliyoyin mutane sun bauta Allah. To don kai kaɗai ne baka yi ba, mai ka rage Allah da shi? Saboda haka in za ka tashi ka bauta Allah don ya yi ka, don ya halicce ka, don kana kwaɗayin aljannarsa, don kana tsoron shiga wutarsa kai. Amittakazu alihatan min al-ardi.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Amittakazu, ko sun riƙe wasu alihatan abubuwan bautawa ne min al-ardi a nan, kaman duwatsu da zinariya da azurfa da menene, hum yunshirun, wai su ne za su yi tashin alkiyama, za su tara mutane. Ai wanda ba zai iya kashewa ba sannan ya rayar, shi wannan ba a bauta masa. Yawwa, sifofi ne guda huɗu wanda duk wanda bayi da su to ba za a bauta masa ba. Wanda ba zai iya kashewa ba ya rayar, wanda ba zai iya azurtawa ba, wanda ba zai iya talautawa ba, ai shikenan wannan arziki na Allah ne, rayarwa na Allah ne, kashewa na Allah ne, tayarwa ranar tashin alkiyama na Allah ne. To duk wannan sifofin Ubangiji yana da su. Zai sa mu mutu, zai sa mu tashi, zai sa ranar tashin alkiyama a tattara mu. Kuma zai iya azurta wani, zai iya hana wani arziki. Wani duk yanda kai yayi arziki ba zai ba, Allah bai nufe shi ba. Wani kuma ɗan bakin zaren kawai zaka kama masa sai gama ya fika. Nan da nan Allah ya mai da shi miloniya, haka Allah ya kaddara. To ya za ka yi? Ɗanka da ka haifa ma ana share masa majina da ana wanke masa bayan gida da sauransu, shi kenan ya girma ta hannunka, ka yi tarbiyyansa, ka sake shi cikin duniya, ya zo ya zama miloniya ya fika. Balle ma wanda kuka haɗu rana tsaka, shi baka san ma yanda ya yi ba, shi kuma nan da ka ɗan kama masa bakin zare sai ya zama miloniya, shi kenan. Wani kuma ka taimake shi da kuɗi, ka taimake shi da basira, ka taimake shi da abin nan, abun ya ƙi zama. Ka sayi mota ka bashi, ka ce ta nemo masa kuɗi, tana zuwa trip ɗaya na biyu sai ta faɗi. In ta faɗi ma ta ƙone, in ta ƙone ma ta ƙone da kuɗin da aka yi. In ta yanda duk Allah ya ga dama haka zai gan shi, baka da iko ka canza shi. To kuma in bai gode wa Allah akan haka ba kuma biyu babu. A nan duniya ga abin da yake cikin matsala, sannan a lahira kuma gashi ya ɗauka ma wani ne yake masa, a'a ya ɗauka ma abun ma kawai an masa karfa ne, an yi kaza, shi kenan sai ya shirka. In ya shirka kuma sai ya je ya shiga wuta ranar tashin alkiyama. To saboda haka imani da tauhidi shine babu mahalicci sai Allah, babu mai rayarwa sai Allah, babu mai azurtawa sai Allah, babu mai hana arziki sai Allah. Wata dabara, la haula wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu ƙarfi, ba iko sai tare da Ubangiji din. Ran da ya jefo ka duniya, ya jefo ka da arzikinka, da abin da zaka samu, da abin da zai same ka. To hankoro duka ai ba zai yi ba. Amma shari'a kuma sai ta ce tashi ka nema, tashi ka nema, in ji shari'a. Tashi ka nema, domin Ubangiji baya ruwan kuɗi na zinariya a gidanka ko a inda kake ko a gonanka. A'a, tashi ka nema. In ka tashi ka nema, wato ka yi biyayya wa Ubangiji, to in yana son azurta ka, sai ya tura ka inda za ka yi arziki. Shikenan sai ka ga kaje, sai ka samu mai taimakonka, sai ya kama maka hannu, sai ka yi arzikin har ka fi shi iyawa ma.
Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Law kana fi
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Law kana fihi ma alihatun, da dai akwai wani, ba kun ce kun riƙi, wai wasu sun riƙi iyayen gida suna bauta musu a nan za su musu komi ba. Allah ya ce a nan ƙasa ɗin da akwai waɗansu abubuwan bautawa illallah, wanda ba Allah ba, sai Allah kawai. Ai lafasa da ta da sama da ƙasan ma duk sun rikice. Wani sai ce a ajiye tauraro a nan, wani ya ce a'a mai da shi nan, wani Allah ya ce a yi ruwa, wani Allah ya ce a kada a yi, wani Allah ya ce a tsirar da tsiri, wani Allah ya ce ai da Allah biyu ne ko Allah uku ne, da ma duniyan ma ta rikice, da an raba ta an gama, da an yi baran-baran. To abun duniyan da saman da ƙasan da komai na Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya yi abunsa, shi kaɗai yake mulkin abunsa. Ai da akwai alihatun illallah la fasadata. Fa subhanallahi, tsarki ya tabbata gare shi. Ya za ku ce wa ya riƙida? Bai riƙida ba. Rabbul arshi, wanda yake ubangijin al'arshi mai girma, abin da yafi duk girma a wajen halittan Allah. A lalle ya ɗaukaka amma ya sifuna abin da kuke sifanta shi da shi ɗin nan. Kai kafurai, Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da mata, Allah shi kaɗai yake, Allah ba shi da abokin tarayya, Allah ba shi da tamka, shi kaɗai yake halittansa, shi yake yin komai, ba wanda ya isa kuma ya tambaye shi. La yus'alu amma yaf'al.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yas'alu amma yaf'al, Ubangiji ba a tambayansa don me kai kaza. A waye sai ya tambaye shi don me yayi ruwa, ko don me bai yi ruwa ba, ko don me yayi rana, ko don me ya baiwa wani kuɗi, ko don me ya ce mutanen ka za su yi imani, mutanen ka za su kafirta. A'a, wannan ai aiki ne nasa ne, wahum yus'aluna, amma duk ayyuka da sauran mutane za a tambaye su gaban Allah. Annabawa ma za a tambaye su, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalin. Saboda haka Allah zai tambayi manzanni, zai tambayi waɗanda aka aika a gwajin su. Mu nan duk sai Allah ya tambaye mu. Manzo da aka zo muku da shi ya yi da manzanci, mu ce ya yi da manzanci. Domin ko a Arfa ma a hajin bankwana ai ya ce na yi da manzanci, sahabbai wajen 12,000 suka ce ka'idar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida na yi da manzanci. Abinda ka aike ni na yi na yi. Wanda ya gane ya gane, wanda ya yarda ya yarda, wanda ya ƙi ya ƙi, wanda ya ƙi ganewa da gangan ma oho, ni dai na gama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniyar nan ya cika manzanci. To saboda haka ba wanda zai tambayi Ubangiji amma Allah zai tambayi kowa da kowa. Amittakazu min dunihi.
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق وهم معرضون. بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Amittakazu Amittakazu min dunihi aliha, ko sun riƙe wa'insu abubuwan bautawa ne min dunihi wanda ba Allah ba. To in sun yaka kul, ka ce musu hatu burhanakum, ku kawo hujja mu gani. Ai in zaka bauta Allah sai ka samu hujja, in zaka bauta wani abu ma sai ka samu. To Allah kam ga hujjan a bauta masa, shi yayi halitta, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi mu, shi yayi ma fi samawati wal ardi wa ma bainahuma, duk shi yayi nasa ne. To abinda kake bautawa kuma kai kuma kawo hujja, fatu burhanakum, ku kawo hujjan kuma in za ku ya hadha zikiru man ma'i, wannan shine addinin al'ummata, shi wannan alqur'ani Tauhidin nan shine zikiru mamma'i, shine abin ambaton wanda suke tare da ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa zikiru man qabli, kuma shine ambato da addini na tauhidin milla wahida din, shine waɗanda suke bayana, wato kafin ni, annabawan da suke kafin ni din, a su ma shine ambatansu. Bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa. A'a, mafi yawan kafirai ba su san gaskiya shine tauhidi ba, ba su kan tauhidin ba. Fahum muridun, kullum aka kawo musu tauhidi sai su kau da kai. Iradi wato ga gaskiya sai ka kita da gangan ka kau da kai. To mafi yawa ba san gaskiya ba. Yanzu ana nan kara zube kawai, in ka ce wa mutum ma mai tauhidi bai sani ba. Wane ka zo me aqidarka? Sai ce aqidata, shi bai san aqidarsa ba. To in mutum bai san aqidarsa ba, ta me kake bauta Allah da shi? Kuma ma'anarsa ba, ma'anar aqida, me kake bautawa Allah ka da shi? Kuma da kake bauta Allah, don me kake bauta masa? Ai akalla ya kamata ka yi guzurin amsa wannan tambaya. Dalilin da yasa kake bautawa Allah, ka faɗa. Me yasa kuma wace hujja aka baka kake bauta Allah? Ai wannan shine tauhidi. To bal aksaru, mafi yawa ba su san alhaqqadin gaskiyan ba. Gaskiyan ita ce tauhidi, amma ba a santa ba. Wani yana bauta Allah don an haife shi a arewa kuma a gidan musulmi, shikenan. Amma me yasa ake bauta Allah ma? Kai, sifofin Allah ma ya san su ne tukun, balle ya san wa'annan sifofi wanda ya sifantu da su, lalle ya kamata a bauta masa, shine Allah. Ai sai ya ɗauki sifan Allah ma ya maka wa wani, ya ce wani ma in ka roƙe shi ko za ka zo ka faɗi, za ka ce wane ka tada ni, sai ya tada shi. A wannan ai sai Allah. Allah ne za ka kira shi a ko'ina, a kowane lokaci yana tare da kai. Wa huwa aqrabu ilaihi min hablil warid, yana kusa da kai fiye da jijiyan jan yaronka. To amma wani can watakila ma rabonka da shi shekara 500 ko 200, ka ce wai shi zai zo ya kuɓutar da kai, ta yaya? Ai wannan sai Allah. To kar ka yarda ka ɗauki sifan Allah ka maka wani mahaluki, wannan ma kafirci ne. Hadha zikiru man ma'i wa zikiru man qabli, bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa wa hum muridun. Fama arsalna min qablika. Ko?
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wama arsalna min qablika min rasulin. To da suka ce wai ai annabi tunda mutum ne da ya kamata a aiko mala'ika. To Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, babu wani manzo da muka aiko kafin kai, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa gare shi. Abinda muke gaya masa shi ma annahu, cewa al'amari yanda yake, la ilaha, babu abin bautawa da gaskiya, illa ana, sai ni. Ba a ce ma illallahu din ba, aka ce illa ana. Allah yana magana da kansa ya ce babu abin bautawa da gaskiya sai ni, fa'buduni, ku bauta mini ni kadai. Duk manzon da aka aiko sai an ce masa to babu abin bautawa fa da gaskiya sai Allah, saboda ka bauta Allah. Kuma ka je ka kira mutanenka ka ce musu babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, illa iyaka. To tun daga zamanin Annabi Adamu fa, annabawa da aka yi gwagwarmaya da su, wanda za mu yi maganar su a nan gaba, da sauran duk abin da wanda aka aiko, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba duka, la ilaha illa ana fa'budun shine. Wa qalu
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Na'am.
سبحانه بل عباد مكرمون.
Wa qalu, sai su kafirai suka ce a'a, ba su yadda ba, ittakhadha Allahu walada, wai Allah ya riki da wani da minal mala'ikati mana, wai daga mala'iku. Subhanahu, a'a, tsarki ya tabbata gare shi. Mala'ika ba namiji ba ne, mala'ika ba mace bace, mala'ika halittan Allah ne kawai ya halicce su don aiki. To inda Allah yana so ya riki da, to sai ya riki wani abu kuma wanda ma ba mala'ika ba. To wanda ya ce mala'ika ai namiji mace ce, ai ya kafirta ma.
Wanda ya ce mala'ika namiji ne, shi ma dama-dama ya yi fasikci ne. To saboda haka mala'ika ba namiji ba ne, don ba yi da azzakari. Kuma mala'ika ba mace ba ne, don ba mala'iku ba su da farji, ba su da nono kamar mace, ba shi da kasumba da gemu kamar namiji. To saboda haka ai mala'ika ba namiji ba ne, mala'ika ba mace ba ne, mala'ika baya shu'uri, baya jima'i, mala'ika baya ci, mala'ika baya sha, mala'ika baya gajiya, mala'ika baya bacci. To ya zaka ce kuma shi dan Allah ne? La yasbiqunahu bil qawli. Na'am.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
La yasbiqunahu bil qawli, babu wani mala'ika da zai wuce Allah wajen magana yace Allah ya kamata yau kai kaza. Ta wane mutum? Wa hum bi amrihi ya'malun, da umarninsa suke aiki. Sai Allah ya ce su yi su yi. Wallahi mala'ika bai da wani sai, bai da abin da zai fada a cikin al'amarin Allah. Sai Allah ne da kansa ya ga dama ya ce mala'ika wane, eh, je ka kai kaza. Ko mai ɗaukar rayukan nan fa sai da yardan Allah, ɗauki ran wane lokaci yayi, ɗauki ran shi kan umarni kawai ake bashi da shi da mutanensa. Ga wata riwaya Allah ya halicce ka da raƙibunka da atidunka da malakul mautinka suna tare da kai. Duk inda kake motsi mala'ikan mutuwanka yana tare da kai. Amma yana baiwa Azra'ilu din report, yana cewa yau saura kwana kaza, yau saura wata kaza, yau saura shekararsa kaza, yau an waye gari saura kaza, saura kaza zai mutu. Idan lokacin da zaka mutu yayi sai ce saura awa ɗaya, saura minti ɗaya, shikenan sai Azra'ilu ya ce to shikenan yi aikin da aka saka. Minti ɗaya yana yi cak, ranka yana fita. Ranka yana fita, babu yanda za a ƙara maka. Don lokacin numfashin da zaka shaƙa ya ƙare, abinda zaka gani wanda idonka za a gani an yi lissafinsa dama ya ƙare, abinda kunnenka zai ji ya riga ya ƙare, abinda zai shiga cikinka wani ma sai a sa masa ruwa ruwan ya fito. Duk abinda motsinka ya ƙare, shirunka ya ƙare. To ya za ka yi ka rayu haka? Sai ga wani mota ta faɗi, a sai ma wai ya mutu ma kafin ma ta je ta ƙarasa faɗuwa. Don a mintin da ransa zai fita ɗin bai kai lokacin da motar za ta dungura har ta kashe shi ba. Sai a samu ya mutu, a sai ma ya mutu ɗin kafin ma motar ta gama faɗuwa. Amma sai a samu dalili. To banda ma faɗuwa ɗin, wani yana tuka mota sai aka ga yayi fakin kawai, sai aka zo aka samu ya mutu. Ba wanda ya ce tsaya ba. Yana cikin tafiya sai ɗan fakin, sai taka birki, sai sa kansa kan sitiyari. Yau ne gobe ne, kowa ya zo ya wuce, kowa ya zo ya wuce. Aka ce wannan kan ba zai tafi ba ne, ina ne zai tafi? Masu son su tafi suna masa hon, aka zo aka buɗe ya mutu. Haka kuma wani ya ɗauko fasinja yana zaune a baya kawai ana gangarwa, kafin a je garin ya mutu. Sai ya zo ya ga mutum, to ku sauka jama'a mun zo gari, shiru. Kai masu bacci kuta da su mun zo gari, shiru. Aka ce fa wannan fa mutuwa ta yi. Mutuwa eh, sai a ce sai caji office. Ce na isa a sai na ɗauko mutum da ransa ya biya kuɗi, sannan a so ya mutu a motata, to duk ku shiga. Aka shiga mota aka zo ga mu duk ba mu mutu ba, amma mace ce guda ɗaya ga ta ta mutu, Allah ne ya ɗauki ranta, ba wani abu. Ba a fesa mana wani abu ba da za mu shaƙa, ba a ce a'a ga dalili ba, mutuwa ne kawai, dole ta mutu a wannan lokacin, a wannan mintin, kuma ba yanda za a yi. Wahum bi amrihi ya'maluna, ai da umarnin Allah ne wato su mala'iku suka yi aiki. Ya'lamu ma
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Shi Ubangiji ya'lamu ya san ma baina aidihim, abin da ke gabansu, tunaninsu Allah ya sani, wa ma khalfahum, da abin da suka bari baya ma Allah ya sani, gaba da bayan umarninsu Allah ya sani. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa ceton kowa da kuke cewa wai 'ya'yan Allah ne ku riƙe su cece ku, ba sa ceton kowa illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda.
In Allah ya ce mala'ika ceciwa ne, sai ya cece ka. In Allah ya ce wane ceciwa ne, sai ya cece ka. Amma illa liman irtada, sai wanda Allah ya yardawa. Wa hum an khashiyatihi mushfiqun. Sannan su mala'iku saboda tsoron Allah ma tsananin tsoro suke yi. Tsoron Allah don sun san shi. Ba kamar ɗan adam ba ne wani in kace masa Allah ya ce to fari ne ko baki ne ko dogo ba. A'a, mala'ika ya san Allah. Yawwa, saboda haka baya aiki sai abin da Allah ya ce, kuma ga tsoron Allah ne. Don Allah yana iya kun fa yakunu ya narkar da shi kawai ya gama. To saboda haka amma ɗan adam an ce za a mutu a tashi yana shakka. An ce duniyan nan ba mu zo zama ba yana shakka. Shi ya dawo kawai ya gina can, ya tare can, ya toshe nan, ya yi wannan, ya tare, ya keɓe wani daji da zaka ga mutum ya shata ya ce wai nasa ne. To ran nawa ga watan nawa zaka nome wannan daji kai kaɗai kilomita? To ka ba wa ƴan uwanka mana su masu. A'a, nan nasa ne, nan ma can ma nasa ne, na Abuja ma nasa ne, na Yola ma nasa ne, na Jimeta ma nasa ne, na Kaduna ma nasa ne, na ina. To anya zaka koma lahira kuwa? Kana tsammani zaka koma lahira? Wata katanga in kaga an shata an kewaye, wallahi zaka ji mamaki. Ce to wannan kuma yaushe? A'a, gari zai iso mu samu kuɗi mu yi walwala, gari zai iso ran nawa ga watan nawa, kai kuma ajalinka ran nawa ga watan nawa. Wani ya gina gida yayi bene yayi menene, ba abin da babu, bohol a ciki da sauransu, jin daɗi kala-kala ba. Ya ce idan da za a rufe gidan, mutanen gidan su zauna wata 3 ba su fita ba, ba za su nemi wani abu a waje ba. Komai yana ci, ba sai an fita an sayo ba. An saya an dibga a deep freezer har abun ya kai inda ya kai. Sai wani malami ya ce to ranka da Alhaji, ina da tambaya. Ya ce ka yi tambaya malam. Ya ce to ka shirya ina ne kabarinka kuma? Sai ya shiru. A nan gidan akwai inda ka ce in ka mutu abun ne ka? Ya ce to ai ka san Jos ɗin ai duwatsu ne shi yasa ko ina ba dama. Ya ce to amma dai ka shirya can ɗin inda ake ba duwatsu, a shirya ka mutu. Mu da muke sauraro ma duk hankalinmu ya tashi, saboda shi irin mutanen nan ne akwai, kun san akwai wata kabila a Najeriya, su faɗin gaskiya a wajen su kaman shan ruwa ne kawai, ko kai waye za su gaya ma gaskiya. To kawai sai ya bota. Ce to kai kuma Alhaji na kabarinka? Ce to ka mai da hankali, nan kwana 2 nan za a fidda kai. Wallahi mutumin ya mutu yanzu, kuma an binne, kuma gidan yana nan, kuma duk abin da ya bari na alheri yana nan, wanda ma ba na alherin ba yana nan, abin da aka yi ma duk dai gashi, shi kuma baya nan. To saboda haka in kai abu na duniya ɗaya biyu ba a hana ba, to yi na lahira mana ko ɗaya. In kai abu ɗaya biyu uku na duniya, to ka samu na lahira kuma ka yi mana ko guda ɗaya. Nan ne za a tabbatar eh ka yadda da akwai tashin alkiyama. Amma duniya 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 ido ɗaya, ɗaya idon naka ka rufe shi da gangan, kuma sai ciwo ya kama ka, kai kama zuwa garuruwa, kai ne India, kai ne Egypt, kai ne ina ne, kai ne ga inda duk ka ji ana magani sai ka ji, kuma ba za ka warke ba. Kaddara ce Allah ya hana ka daga 2020 da kaza za a hana ka cin nama, ba za ka ci ba. Komin tsayanka sai dokta ya hana ka. Nama da daɗinsa, wani dokta ya dube shi ya ce kana shan nono ne? Ya ce eh. Ya ce to kar ka sha. Ya ce dokta kar na sha nono? Eh. Shi kuma mutumin Bafulatani ne, ya ce to dokta a fewai ƙarya kake yi, ba abin da gwamma in sha mutu ya fi mini ban sha ba kuma na mutu. Wani dokta fa sai ya dube ka, sai dubi abin da ka fi jin daɗi sai ya ce kar ka yi shi, kar ka ci shinkafa, kuma duk duniyar nan ba inda ba a shin shinkafa. Sai dokta ya ce to kar ka ci shinkafa, sai me? Wai sai ka ci gujiya ko ka ci wani abun da ba yi da daɗi, wai shine abincinka. Wani ma dokta ya bashi wai riƙa cin gauta da yalo, wai saboda wai yana da cholesterol ne ko collateral, wai saboda ka ya riƙa cin gauta. Na ce wallahi ya haɗa ka da masifa. Da ma dibino ya ce ka ci da ya fi, ai kaga da daɗi, amma gauta da yalo ya ce ya sha ruwa. Na ce to ya ce ka yi azumi man, bai fi ba, sai ka yi azumi kai buɗe bakin ya so ka ci gauta. To Allah ya sau. To irin wannan in abincinka na duniya mai daɗin ma ya ƙare ma tun baka mutu ba ma za a hana ka.
A ce to kuma in ka kuskura ka ci, za a zo a mamaye ka da to an ce da ɗan ciwon ya sami, to ai an ce kar ya ci kaza, yana ci, to kaza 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 kaza, a kawo labaru iri iri a lulluɓe ka da su. Ka yadda da ikon Allah kawai, in tafiya ta yi ka miƙa wuya a tafi. Kuma in baka miƙa wuya ba ma, ko irin zuwan kasuwan ɗan taure nan sai ka je, wallahi sai ka je lahira. Na san ɗan taure da aka kama shi za a kai shi kasuwa, ya ce shi ba zai je ba. Aka ce eh eh ka tafi, ya ce shi ba zai je ba. A almaran Bahaushe fa. Sai aka kama wuyansa aka ɗaure da igiya aka make shi, yana kaucewa ana tura shi har kasuwa. Aka ce taure gashi ka zo kuma baka kace ba za ka zo, ya ce ai to ai ban bi hanya ba kuwa. To amma dai ka zo, wai tun da ya ce ba zai zo ba, ai bai bi hanya ba, da kyar aka kawo shi, kuma ba zai hana sai da shi ba. To wallahi duk yadda mutum ya ƙawata duniya sai ya je lahira. Gwamma ma ya yi abun ma da ɗan sauƙi-sauƙi, kuma in ya tashi din ya ce alhamdulillah sai nan ne lahiran, dama muna tsammani akwai ta. Amma wallahi duk wanda mutuwa ta ɗauke shi sai ya aka farkar da shi a barzaku, sai ya ɗauka barzakun kaman Abuja ne, to wallahi ya samu matsala. Yawwa, a babu Abuja a barzaku, lahira lahira ce, barzaku kuma wurin jira ne. Duk wanda ya mutu yanzu yana barzaku yana jira ranar tashin alkiyama. Duk da mu da za mu zo daga bayan, da waɗanda za su zo gabaninmu, da waɗanda suka gabace mu, da waɗanda ma bayan mun mutu za su zo, su ma su yi zamanin su su mutu, ran da Allah ya ga dama ya wargaza duniyarsa sai ya wargaza, mu tashi tare a yi mana hisabi. Ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan haka ne ka'ida Ubangiji ya ajiye ta, ga ta a Qur'ani muna karanta. To saboda haka muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'an zuwa.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa man yaqul minhum inni ilahun, cikin mala'iku da aljanu da mutane, duk wanda ya ce inni ilahun, wai ni ma abin bautawa ne, ya faɗa min dunihi, ya ba Allah ba. Mutum ya zo ya ce muku wai ku bauta masa, kar ku bauta wa Allah, to fadhalika najzihi jahannam, wannan za a sakamka masa da wutar jahannama. Ka ce babu Allah, ko kuma ka ce a'a akwai Allah kai ma a bauta maka. Wa dhalika najzi zalimin, haka za mu sakamka wa azzalumai wanda za su ɗauki haƙƙin Allah su baiwa wani daban. Haƙƙin Allah ne a bauta masa, amma an kace a bauta wani wanda ba Allah ba, ka shiga matsala. Awalam
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Awalam yara alladhina kafaru, su wayanda suka kafirta ba su yadda da Allah ba, ba su gani ba ne, anna samawati wal arda, su sammai da ƙasa, kana tarataqat, da amanne suke wuje ɗaya, fa fataknahuma, muka bare kowanne, muka ajiye ƙasa inda take, muka ajiye taurari inda suke, muka ajiye rana inda take, muka ajiye wata, da duk abu dunkule ɗaya a dunkule. Sai wani profesa ya rasa abin da zai yi, sai ya shiga ya yi ta bincike, wai zai gano yaya duniya ta faru. Shikenan sai gano a sai duniyan nan wani jutsi ne na wata, duniyan nan wani jutsi ne na rana, duniyan nan wani abu ne na kaza, duniyan nan. Sai ce to dama da rana da wata da taurari da duka a sai abu ɗaya ne. Sai ya rubuta, sai ya zo zai burge a wajen lacca, ce shi ya gano wani bincike da ya yi shekara da shekaru yana shan wuya, ya je ina ne, ya je ina ne, ya ga yadda duniya take, ya gano yanzu da duniya ta rana da duniyar wata da duniyar tauran taurari duk a dunkule abu ɗaya ne. Sai ka ce, ah, baka karanta Alƙur'ani ba ne, Suratul Anbiya'i? Ai Allah ya faɗa tun shekara 100 da wani abu da suka wuce cewa ai dama sama da ƙasa duka da suna nan ratqan, suna manne da juna, abu ɗaya ne a dunkule. Fa fataknahuma, sai Allah ya warware.
Wannan aka ce ya sa ya musulunta. Ya musulunta, ya ce to ni iyakacin wahalan da na sha a cikin wannan bincike nawa, a sai wannan abu yana nan a Ƙur'ani. Kai, Ƙur'ani nan ba littafin mutum ba ne, littafin Allah ne. Shikenan sai ya musulunta. To kaga kenan in da duniyar mu da kuma taurari da suka rage duk abu ɗaya ne, amma da aka wargaza, aka Allah ya kawo wani tsawa, kun fa yakun, sai ga duniyoyi, sai ga taurari, wata ta balle daban, wannan daban, rana ta tafi inda Allah ya kaddare ta da ta tafi, ta je ta yi ta zagawa da sauransu. Amma Allah mai iko da ya kaddari Annabi Adam zai zo ya zauna ya rayu a nan, sai Allah ya halicci iska a nan, sai ya halicci ruwa a nan, sai ya halicci yadda za a yi ruwan sama a nan, sai ya halicci yadda za a yi noma a nan, sai ya halicci yadda rana za ta buga a wani ɓangare a yi noma, wani ɓangare ba yadda za a yi noma da sauransu, saboda ɗan adam ya zo ya rayu. In ka duba kuma inda duk mutane suke a duniya, inda Allah yake so su zauna ne. In kai arewa nan kaɗan ba za ka iya rayuwa ba. In kai kudu nan kuma teku ne, ta yaya za ka yi ka rayu a cikin ruwa? Nan kuma kankara ce, in ka je ba dama yadda za ka yi ka rayu. Mutanen Eskimo, mutane waye-waye da sauransu duka suna rayuwa cikin kankara da sauransu, amma su ma in sun matsa gaba kaɗan ba za su iya rayuwa, mutuwa za su yi, za su daskare. Jirgin ruwa yana tafiya sai kankara ya daskarar da shi, da kyar a yi ta hura wuta a samu a kuɓutar da shi. In kai arewa nan sanyi, in kai kudu rana da ruwa. To sai ka ga Allah yana kawo iska ta furo sanyi, a ce bazara, a ɗari ya yi yawa, a ta ɗan rinjaya, a turo teku da zafin rana, a ce zafi ya yi yawa, a yi mana ruwa, sanyi ya koma gefe, ana ta tafiya. Mu kuma muna tsakiya, mu yi noma, rana ta ɗumawa mana jiki, ta ɗumawa tsirinmu jiki da sauransu, mu yi girbi, rana ta busar mana, ta yi komi da komi, a sa mana dausayi. In babu rana tsiri ba zai tsiro ba, in babu ruwa tsiri ba zai tsiro ba, in tsiri ya tsiro saboda ruwa kuma in ba rana ba zai yi ba ma, ba abin da ba zai haihu ba. Ka shuka a cikin gindin bishiya ka ga yadda abin zai yi. Geronka ka shuka shi a gindin bishiya ka gani, ba zai yi ‘ya'ya ba, sai inda rana zai buge shi nan ne zai yi. To haka shuka tana buƙatar rana, tana buƙatar ruwa, tana buƙatar iska. Ɗan adam yana buƙatar rana, yana buƙatar ruwa, yana buƙatar iska da sauransu. To shi yasa kuma sai Allah ya tanada masa su a nan. To sai ce to ka bauta mini a nan. Min haka laknahum
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
To sai Allah ya ce wa ɗan adam to min haka laknakum, daga ƙasan da muka halicce, sannan wa fiha nu'idukum, in kun mutu kuma za a sake binne ku ku koma ƙasa. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sannan wani lokaci kuma za a fitar da ku daga ita don a yi hisabi. Don Allah wannan ɗan adam ba a yi maka filla filla ba. Kai ƙasa ne, ruhi ne kawai aka kawo aka manna gangan jikinka ka zama wane. Kuma wallahi tallahi in ka tashi a lahira zaka gane ko kai waye. Ba wai ka rayu a duniya kana Musa, in ya so sai ka tashi a lahira kana Ibrahim ba ne. A'a. Ko kuma a'a kai Iliyasu ne a duniya, amma da ka tashi lahira sai aka same ka da Ishaqa. Ko kuma a'a kai Jacob ne a duniya ko Kristoba, da ka zo sai aka ce ai kai Adam ne. Ko kuma a'a kai Augustine ne. Ko ba a'a, yadda ka rayu nan ka gani a Adamu Girbo na zan tashi har lahira. Har lahira. In na je kawai ni ne Adamu Girbo, dan wani jikan wani jikan. Shikenan ba gudu ba ya da baya. A yi hisabi a cikin rahamar Allah, muna roƙon Allah ya mana rahama. Kar ka ɗauka za ka yi wa Allah dodorido, a ka fara jayayya ka ce eh to a ce kayi kaza, ce a wancan ai Musa ne, ni kuma suna na wane. A lahira yanda ka mutu haka za ka tashi da sunanka da komai. In kai matsayi ma da sunan matsayin ma za ka tashi da komai da komai. Ka ce kai malam ne ma, ka ce malam wane ka zo lahira, to maraba. In kai mai kuɗi ne, a Alhaji wane ya kuɗi an bar su a duniya, to ka zo kawai to zauna ka jira. Yawwa, gwamna wane, Shugaban ƙasa wane, wane ne wane kaza kaza, kun zo ko? To madalla, mulki ya kare, zauna barzaku ka jira sai ranar tashin alkiyama. To wannan kaɗai ya isa ma ai mutum ya miƙa wuya ya ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Amma duk da haka dai ɗan adam da yake yana da taurin zuciya da taurin kai, to Allah ya sauwaka. Ya.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Mu ƙara ɗaya, وجعلنا
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بكم. Ubangiji ya ce mun sanya turaku. Yanzu ƙasar nan da aka yi ta sai akwai duwatsun duniya guda bakwai wanda Allah ya zo aka sako su daga sama suka caku a cikin ƙasa don أن تميد بكم, kada ƙasan ta riƙa raurawa. Ta zauna tir, mu yi gini gidan sama hawa kaza, mu sa rodi, mu yi wannan, wannan, wannan kaza kaza, أن تميد بكم. Ko أن تميد بهم. Sannan وجعلنا فيها فجاجا, kuma Allah ya sanya mana hanyoyi سبلا inda za mu gane hanya, لعلهم يهتدون, ko za mu shiga. Yanzu don Allah in ba Allah ya sauke ba, ta ina zan gane hanyar Gombe in zan tafi? Amma sai a ce in bi ta Numan, in ƙetare Benue, in kama hanya, in je nan, sai gani a garin. Wannan ma fa ni'ima ce. To sannan kuma sai kai kuma ɗan adam ka zo ka faɗaɗa, ka sa kwalta, ka yi menene, amma dai ai da babu. Amma Allah ne ya nuna maka. Kuma tun kafin Bature ya zo ma akwai hanya daga nan har zuwa inda baka tsammani. Su Modibbo Adama wace hanya ce suka bi suka je Sokoto suka karɓo tutoci? Ai ba sama suka tashi a jirgi ba, da ƙasa suka tafi, kuma hanya tana nan asiri. To wannan hanyoyin ne aka faɗaɗa ai. To wa'annan hanyoyin ma Allah ya nuna muku su. Da an barka cikin duwatsun ka, ka rasa inda ma za ka bi tukuna, ba inda za ka je a duniya. Sai Allah ya ce ka bi nan akwai hanya, ka bi nan akwai hanya. To wannan ma لعلكم ko لعلهم تهتدون, ko da za su shiru. وجعلنا السماء wato سقفا محفوظا. Allah ya sanya sama kuma ga ta rufi ne wanda aka tsare. Ba abin da kake tunani zai faɗo maka daga sama. Idan ya faɗo kuma zai watsa gidanka ko ya sauka kan garinku ko wani abu, babu. Kwanakin baya waɗansu Amerikawa suka hango wai wani dutse ya ɓantaro daga wani tauraro ya nufo duniyarmu, amma girmansa ya kai tirela. To inda ya faɗi duk za a yi ta. Aka yi ta ɗaukan hotuna ana kai wannan dutse ta ina zai bi ne ta ina, kawai wani abu ne kawai da ya zo sai tsunduma a teku inda ma ba su sani ba. Shi kenan. Dama Allah ya kaddaran wannan. To Allah yana nufin ya cutar da wani bayan kayi gidan samominka ya ɗauko maka dutse daga duniyar wata ko daga duniyar zahara ko daga wani ko wani abu ya ɓallo daga rana ya zo ya faɗa a garin Jimetan nan duka mu halaka? A'a, wallahi ƙarya Amerikawa suke, ba zai yi haka ba. To da suka ga ba zai wai suka ce leman da take kare mu a duniya ta fuje. Kuɗi fa suke nema. Alaramma. To yanzu ai sai tunda leman ta fuje, to wa zai je ɗinke ta? Su ne ƴan sama jannati, wai su ne za su je su ɗinke. In kuma aka bar ta a fuje, in ji ƴan farfaganda, to rana za ta kashe mutane. Ai wannan leman Allah ya sa ta ne tsakaninmu da rana don ta tare mana rana, ita take rage zafin ranan, ba ma mutuwa. Aka ce to leman ta fuje. To don Allah ran da aka kera leman ina America suke? Ran da Allah ya fitta leman a wurin, da waye riƙe masa ya gyara? To nan ma ka gane aka ce, a to wannan kaza kaza, wani su ba da kuɗi, wayansu su ki ba da kuɗi, ƙasashen duniya a je. Har yanzu kuma ba mu ji cewa an ɗinke wannan leman inda ya ɓarken ba. Har yanzu ba su ɗinke shi ba, amma sun karɓi abin da za su karɓa. Na cewa to sama jannati akwai kashe kuɗi, sai a kawo ƙasa kaza ta hannun Majalisar Ɗinkin Duniya, a kawo kuɗi kaza, kowa a ɗora masa, lalle za a je sama a ɗinke lema. Ƙaryan banza kawai. Allah ya tsare mu. Ko za mu tsaya nan ma? Wa huwa Ka karanta waje Allah sama'a sakafan mahfuz. Hum an ayatina muridun.
وهم عن آياتها معرضون.
Amma wa hum an ayatina muridun, sai suna kauda kai daga ayoyin Allah. Wa huwa allazi khalaqal layla.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Wa huwa allazi khalaqal layla wan nahara wash shamsa wal qamar. Allah shine ya halicci dare, daren nan halitta shi aka yi. Wan nahara, rana ma halitta ta aka yi, domin dare daban, wunin daban, ranar daban.
Akwai tambaya ne?
Wash shamsa wal qamar, Allah shi ya halicci rana da wata. Kullum kowannen su fi falakin, yana cikin falaki, yasbahuna, suna ta ninkaya kawai. Rana tana zaga inda ta zaga cikin falaki, wata tana zaga inda ta zaga cikin falaki. Yanzu tsakaninmu da rana ai ba wani shamaki, tsakaninmu da watan ma ba wani shamaki, tsakaninmu da sauran taurari ma ba wani shamaki. Mu ma duniyar mu tana zagawa cikin wannan falaki. Kuma banda Allah ba wanda ya san falakin nan guda nawa ne. Akwai ma wasu abubuwan da Allah ya yi ma ba wanda ya san inda suke, suna cikin falakinsu suna ta zagawa. Shi yasa falakin nan in ka tashi daga duniyar mu nan da jirgi, in ka wuce inda gravity duniya zai kama ka, ba za ka dawo ba. Sai ka tilasta kanka ko ta hanyar roka ko ta wani abu ka zo inda duniyar za ta ja ka kamannu da jikinta. Amma ka tafi, ka tafi ke. Shi yasa ɗayan sama jannati dole in an harba su suka wuce inda gravity ƙasa yake, sai su tada injin kuma su yi gaba, su je inda za su sauka su sauka da sauransu. Wani ma ya ce in sun tashi nan wani wata anguwa can ta duniya suke zuwa su sauka, su ce sun je duniyar wata. Waye isa ya bi can ya je ya gansu? Yawa in sun yi sama kana gari sai su yi kwana ta ƴan dabo. Ka sa ko dabo mai cin kasuwan sama da, amma yanzu duka dai Allah ya katse hanzarin bokaye. Sai wani ya zo ya ce wai zai ci kasuwan sama, amma kowa ya kawo me kake so a saya, kai me kake so a saya maka, kai me kake so a saya maka. An kaɗa masa ganguna na bokanci da sauransu, ya karɓi yan kwambe su, a sayo min abu kaza na sisi, a sayo min abu kaza na taro, lokacin kuɗin ma babu. Sai ya jefa wani zare, sai kaga ya hau yana ta tafiya har ya ɓace mu. Sai wani ya ce ni fa ina ganin sa ya kama hanya da kafa ya wuce ya yi haka. A sai ya yi siddabaru ne, ana gani kamar sama ya tafi, amma ƙasa ya tafi. Sai ya je to daɗin ba kuma fasahan a ƙure shi ma. Sai ka ji mutu ya ce ka sayo mini rake, ga rake a kasuwa, ka sayo min alewa, ka sayo min madar ƙwaila, ka sayo. Shi kenan irin wannan za a aike shi, sai ya je ya sayo rake a kasuwa da madar ƙwaila da waye da ashana ya kawo. Ina mai ashana gashi, ina mai rake gashi, ta ya ci kasuwan sama. Inna lillahi, kasuwan sama ya ci, ya ci kasuwan sama. Eh, to daga nan sai ya ce to ga laya kuma zai sayar mu. Ya dama wannan barazanan ta ya sai da layarsa. To ko haka Amerikawan suke mana ne, wa ya sani? Sai su ce za mu harba kuma juyi ba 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 fir, sai je sauka wani tsibiri, sai su ta ɗaukan hoto su ce duniyar wata, duniyar wata. Ba mu sani ba sai Allah. Suna da yaudara kuma makaryata ne. Ba Yahude makaryaci, ba Nasare mayaudari ne. Duk abin da za ku yi da shi a duniya sai ya yaudare ka. Balle ma ya ganka kai musulmi, baƙin cikin za ka shiga aljanna yana kashe shi. Saboda haka za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu gobe kuma sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya taimake mu. Ina jin gobe ne za a yi wannan taron ko? Gobe za a yi taron tarbace a irin daidai wannan lokaci. Saboda haka muna dai tuna wa mutane kowa ya zo da abin da Allah ya hore masa a baiwa marayun nan, su ma a taimaka musu kamar yadda muka faɗa. Kuma wanda duk ya ba da kaɗan Allah zai ninninka masa. Akwai tambaya? Babu tambaya? Eh?
Kwamiti suna da taro.
Ban ji ba?
Kwamiti suna da taro yanzu.
Eh. Ok, kwamitin tafsiri ne ba wata tambaya. Kwamitin tafsiri suna da taro bayan mun yi addu'a mun tashi ko? Ok, suna da taro da shugabanni ne, duk dai wanda ya san ana taro da shi, to mu za mu tafi amma su su tsaya su tattauna. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.